Yau 31 ga watan Disamba shekara ta 2023, wanda kuma ya sa'a da 18 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya. Idan muka yi waiwaye bisa wasu daga cikin batutuwan da suka faru a ƙasar, za ku ji cewa hare-haren da 'yan bindiga a Plateau da gurfanar da Hafsat Cucu a kotu kan kisan Nafi'u. 'Yan bindiga sun kashe sama da mutum 140 a jihar Filato. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya kai ziyara jihar Filato don jajantawa game da hare-haren da 'yan bindiga suka kai wasu ƙauyuka da dama. Mazauna yankunan sun tabbatar da cewa hare-haren sun hallaka sama da mutum 140 wanda aka fara kaiwa tun ranar Asabar har zuwa Talata. Gidan talabijin na Channels ya wallafa wani bidiyo da ke nuna wasu manyan muƙarraban gwamnati da gwamnan jihar Filato zaune suna dakon isowar mataimakin shugaban Najeriya a filin jirgin sama na Yakubu Gowon. Hukumomi a Kano sun gurfanar da matashiyar matar aure Hafsat Surajo, wadda aka yi wa laƙabi da Cucu, a gaban kotu bisa zargin kashe matashi Nafi'u Hafiz da kuma yunƙurin kashe kanta. A rundunar 'yan sandan jihar ta ce an gurfanar da Hafsat Surajo ne tare da ƙarin mutum biyu a gaban babbar kotun majistare da ke unguwar 'Yan Kaba a cikin ƙwaryar birnin. Ɗaya daga cikin lauyoyin waɗanda ake tuhuma, Barista Rabi'u Sidi, da yake jawabi ga manema labarai bayan fitowa daga kotun, ya ce takardun ƙara sun nuna cewa ana kuma tuhumar mijin Hafsat da wani malami da kuma ƙarin wani mutum akan haɗa baki da ɓoye laifi da kuma bayar da bayanan ƙarya. An yi jana'izar mutum takwas da 'yan bindiga suka kashe a wani hari da suka kai ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa mutum huɗu sun jikkata, sannan ba a ga wasu biyu ba a harin da aka kai a ranar Lahadi da daddare. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa 'yan bindigar sun zo da yawa, inda suka farwa mutanen waɗanda ke kan hanyarsu ta komawa gida daga ƙauyen Kokur Babangida zuwa 'Yan Gayya. A ranar Laraba tsohon shugaban Majalisar Wakilan Najeriya Ghali Umar Na'Abba ya rasu. Ya rasu ne a wani asibiti da ke Abuja, babban birnin ƙasar, inda aka kwantar da shi don jinya. An yi jana'izarsa da yammacin ranar Laraba a Ƙofar Kudu da ke fadar Sarkin Kano Aminu Ado Bayero, inda aka binne shi a maƙabartar Ɗandolo da ke Goron Dutse. Haifaffen ɗan jihar Kano ne Na'Abba ya riƙe muƙamin kakakin majalisa ne daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2003 a ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai mulki a lokacin. A ranar Laraba an rantsar da Lucky Aiyedatiwa a matsayin gwamnan jihar, sa'o'i bayan mutuwar Rotimi Akeredolu sanadin cutar kansa a ƙasar Jamus. Alƙalin alƙalan jihar, Mai Shari'a Olusegun Olusola, ne ya rantsar da shi a ofishin gwamnan Ondo cikin birnin Akure. Mataimakin gwamnan ya karɓi ragamar mulkin jihar a matakin riƙo bayan Gwamna Rotimi Akeredolu ya aika wasiƙa ga majalisar dokokin jihar don sanar da ita game da ƙudurinsa na tafiya jinya da kuma miƙa ragamar mulkin jihar ga Lucky Aiyedatiwa. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya nemi haɗin kai tsakanin gwamnonin tarayya da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaban ƙasa baki ɗaya. Shugaban ya yi wannan kira ne a ziyarar da gwamnonin jihohin Najeriya suka kai masa a gidansa da ke Legas ranar Talata, inda suka tattauna halin da ƙasar take ciki, musamman kan kashe-kashe da matsin tattalin arziki. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.